Sai an zo aure sai ki gana mata dilke. Sai an zo auren yarinya, za mu zo muna ta gyara yarinya, mu je muna mata kayan mata tana ci. Ai ta bata gaban ce fa kayan mata duka ba ne haramun, a'a. Ban ce ba, yanzu nan zan baku sadakan kayan mata free. Ni ba free Juwairiya, tun daga jaririya har sama. Abin da nake so ku sani shine, ina kayan matan maza, ina kayan maza? Za a je a ɗura wa mata overdose. A je a samu namiji basir ya cinye shi. Ina uwar maza, ina yayun maza? Ku je ku ɗauka a je a kai su inda gizon yake saƙa kenan. Su kuma mazan yanzu ba irin mazan da ba ne. To wannan yana daga cikin abin da yake kashe mana auratayya. Minti 2 kin zo sai ki ce mijina baya iya komai sai minti 5. Mijina baya iya komai sai minti 2. Daga nan ta fara zinace zinace da direba. Daga nan ta fara zinace zinace da waye, tana yawon zina. Kiga matan aure su zama karuwai. Wallahi ba komai ba ne, rashin hankalinmu ne da mai da hankalinmu. Idan muka tashi sai a koya miki kayan mata a ɓoye, ki zama kamar barauniya a gida. Idan na halacci ne kuma an karantar da shi, an karantar da ki, ki rubuta ki ajiye, kowa ya san me ake yi. Za a zauna lafiya a auratayya. Wallahi za a zauna lafiya a auratayya. Me yasa ba a zama lafiya? Yarinyan ki ta tashi daga shekara 9, ki koya mata yadda ake wankan tsarki. Daga shekara 9 kafin ki aure da ta. Idan kika bata lokacin ki sai yarinyan ki ta kai shekara 18 ko 19, ki ce za ki mata dilke a jiki, aikin banza ne, aikin wofi. Wata da dilken ake korata. Yarinya ya mace tun daga jaririya ake tanadinta. Yaya kike mata tsarki? Za ki ga an haifa ya mace, za ki samu wani abu yana fita a gabanta, wasu farare suna fita a gabanta. Wannan abin ki zauna ki mata tsarki da kyau ya fita, in ba haka ba shi yake komawa jikin ya mace. Infection, muna maganar infection kullum. Infection ɗin da ake magana yana zama a jikin ya mace kai shekara 40, wata da shi ake haifanta har mutuwa ba ta taɓa sanin me ake nufi da aure ba. Ɗa namiji zai aure mace ne ya zo ya je ta fanko, bai gane ki ba, ba ki zauna kin kula da shi ba. Ƴan ma ya sa da ke yanzu karuwanci fa a gidan iyaye yake yin sa, a gida ake karuwanci. Kuma ki gaya mun me za a haifar? Ya zo ya miki wayo, ya ce, in ji wani malami yana cewa mazinaciya jakar gayu. Ya zo ya miki wayo, ya ce miki, "You have never shown me you love me." He's anticipating wani mugu sai ya biya sadakin ki tukunna. Idan ya biya sadakin ki, yana anticipating ki masa kiss, ki masa hug. Daga nan ya ja ki lungun daki, kwana 2 zaki neme shi da sadakin da kuɗin auren ya bar miki ya gudu. Labarin da nake so in bayar a Katsinan, reference to this, abin da ya faru shine ya zo neman ta. Ko da ya ce miki wasa yake yi, yayi ne ya gwada ki, wallahi ba gwada ba ne, da gaske yake yi. Idan bai same ki ba, dama halinsa ne, zai samu wata. Allah subhanahu wataala ya ce la taqrabu zina, kada ku kusance zina. Shi kuma ya ce da zina zai gwada ki. That means ya saba wa Allah subhanahu wataala. Me ya faru? Wannan mutumin da ya je neman yarinyar nan sai ne mai zina da ita. Sai ta ce masa ita ba yar iska ba ne, ta zage shi. Da ya koma sai canza babbar riga. Sai ya ce mata ai dama ya ji labarin ta kamila ne, ya zo ya gwada ta ne. Kun san matansa nawa? Matansa huɗu. Matansa huɗu. Ya kawo sadakinta naira 250,000, ya kawo akwatunan aure guda shida, aka daura masa aure. Sai ya ce za su je honeymoon. Ashe a gidan shi da iyalinsa ya yi sallama zai tafi Turai. Ya ɗauke ta ya kai ta hotel, suka yi 2 weeks a hotel. Bayan sun yi 2 weeks a hotel, sai ya zo a lokacin sai ya ajiye mata kuɗi a ƙarƙashin filo da takardar saki, sai ya tafi abinsa. Ta taso ta dawo, 3-4 weeks later aka confirm cewa tana da ciki. Aka je asibiti, bakin ciki, uban ya ce a zubar da cikin. Bakin ciki. Da suka tashi suka je gidan shi a je a duba, sai aka ce nan ne gidan Alhaji wani? Eh. To don Allah ya aure wacce kuma ya sake ta, kuma mun tabbatar da cewa yanzu tana da ciki, ya kenan? Alhaji wane, eh, anya wanda kuke faɗa? Suka fito da hotunan aure suka nuna musu mijinsu ne. Ya ya fito, ya ya fito, ya ya ka fito fa, sai gashi nan wuri wuri. Aka zo suka je suka zubar da ciki. Kin gani da ta ya gwada can ta ce ba za ta.